Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 15. Kar ku manta da like, comment and gode. Yau ma dai kamar kullum ina zaune a falo. Ina jiran dawowarsa. Har wajen 12 bai dawo ba. Ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Motsi na ji a falon. Na buɗe idona na gan shi ya shigo. Ya jefar da takalmansa. Ya yi ɗaki. Kaina na ɗaga na kalli agogo. Na ƙarfe 3:15 na dare. Tashi ne na bi shi ɗaki. Ɗakin na same shi yana ƙoƙarin cire riga. Rungume shi na yi ta baya. Ina taya shi buɗe boturar rigar. Shalele, ya aiki? Yau ma aikin ne ya riƙe ka? Da wata iriyar murya ya ce min eh. Jiyo shi na yi da niyyar na zame masa wandon. Sai dai wani wari da na ji ya daki hancina ya sa ba shiri na yi cikin banɗakin da yake ɗakin. Na kai minti 10 ina amai, kamar zan amayar da kayan cikina. Sai da na ga na nutsu sannan na fito. Har yanzu yana tsaye bai bar inda yake ba. Miƙo min hannu ya yi da niyyar na je gare shi. Sai dai ina ƙarasawa wajen, wani aman ya sake zuwan min. Ba shiri na sake komawa toilet da sauri. Ina rufe bakina. Kakarin aman nake yi amma ya ƙi fitowa. Saboda na gama amayar da duk abin da yake cikina. Na kai minti 10 ina kakari amma ba abin da ya zubo. Haka nan dan dole na fito daga toilet ɗin. Ina fitowa na rufe fuskata da tafin hannuna. Saboda idan na toshe hancina kai tsaye, na san zan haɗu da bala'in ya Khalil. Wuce shi na yi na fita daga ɗakin na tafi ɗakina. Na kwanta har bacci ya ɗauke ni bai shigo ba. Sai da safe sannan na tashi. Na ji ina jin wata wahalalliyar yunwa. Ina tashi ko wanke baki ban yi ba. Na wuce kicin. Na fara ƙoƙarin haɗa abin kari. Cikin minti 15 na gama haɗa taliya jollof. Komai da komai. Na ɗauko na dawo falo na zauna. Sai a lokacin na fara tunanin ko ya Khalil ya fita ne. Domin ban gan shi ba. Tashi ne na shiga ɗakinsa. Ban gan shi ba. Na duba ban ɗaki ban gan shi ba. A raina na ce, to wataƙila ya fita ina bacci. Zama na yi na fara cin abincin nawa hankali kwance. Sai da na ji na yi nak sannan na rufe ragowar. Na ce wannan kuma sai an jima. Ina zaune a wajen na fara hamma. Kafin a jima bacci ya ɗauke ni a nan inda nake. Can cikin baccin na dinga jiyo wani ƙauri yana tashi. Ji na yi numfashi na ya ɗauke, ba shiri na tashi daga baccin a firgice. Na san dai ina kashe gas da na yi girki ɗazu. Amma ba wuta a gidan, to wannan ƙaurin fa? Tashi ne na je kicin domin na yi confirming. Tabbas ba wani gas da yake ci a kicin ɗin. Ta tagar da take kicin ɗin na ji ƙaurin yana tashi. Zura kaina na yi na leƙa ta taga ban ga kowa ba. Saboda tagar ta yi tsawo da yawa. Saboda haka na fita na zagaya inda in ga me yake ƙauri a gidan. Ina zagayawa na ga ya Khalil da wani bayarabe suna zaune akan wani tudu da yake bayan kicin ɗin suna shan wiwi. Mamaki ne ya matuƙar kama ni. To me ya Khalil yake nufi? Wannan sauyin da ya yi duk na menene? Wannan shaye-shayen fa? Dama ya Khalil yana shaye-shaye? Abokin nasa ne ya nuna masa a tsaye a bayansa. Tunda shi ya juya baya, abokinsa kuma yana iya kallo ne. Saboda sun yi facing ɗin juna ne. Waigowa ya ganni a tsaye a bayansa. Ina hawaye. Na toshe bakina saboda aman da nake ji. Tasowa ya nufo inda nake da wiwin a hannunsa. Warin da na ji yana kusanto ni ya sa ni yunƙurin aman nawa ya ƙaru. Riƙe hannuna yayi yana riƙe ni, na fuske hannuna. Na juya cikin gidan da gudu. Da niyyar na ƙarasa toilet na yi aman a can. Sai dai ina, kafin na shiga cikin gidan, aman ya same ni a bakin ƙofar shiga cikin gidan. A nan na duƙe na fara kwarara aman ba ji ba gani. Duk taliyar da na ci ɗazu sai da na amayar da ita. Sannan na fara mayar da numfashi. Ina ɗaga kaina na gan shi a tsaye a kaina. Yana min wani kallo mai cike da zargi da kuma raini. Tsugunnowa ya yi kusa da ni ya ce, ke wane irin iskanci kika tsiro ne? Me wannan aman da kike daga jiya zuwa yau? Ba ki da lafiya ne ko raina ni kika yi? Girgiza kaina na yi na ce lafiya ta ƙalau. Kawai jiya ne na ji wani ƙamshi a jikinka kuma na ji ba na son sa. Shi ya saka ni amai. Yanzu kuma wannan warin tabar ne ya saka ni amai. Amma ni lafiya ƙalau nake. Kallo na yayi cike da zargi kafin ya ce ciki ne da ke? Da sauri na girgiza kaina na ce a'a, ba ciki ba ne. Kawai warin tabar ne ba na so. Tashi yayi ya juya zai koma wajen abokin nasa. Na ce Shalele, dama kana shan wiwi? Cak ya tsaya sannan ya juyo ya kalle ni.
Da idanunsa da suka yi ja saboda shaye-shayen da ya yi. Ni idanun nasa ma tsoro suke bani. Eh, akwai wani abu ne? Girgiza masa kai ne na ce ba komai. Ci gaba da tafiya ya koma suka ci gaba da shaye-shayensu. Na tashi na shiga ciki na ɗebo ruwa a banɗaki. Na ɗauko ɗan kwalina na kulle fuskata da hancina saboda kan na sake jin warin. Wanke wajen na yi sannan na koma cikin gidan. Na ɗauki ragowar abinci na na ƙarasa cinyewa. Sai can yamma ya shigo gidan ya kalle ni ya ce, ko ma me kike ji ki riƙe shi a ranki. Amma kar ki sake ki ɗauki ciki a gidan nan wallahi. Dan na fuskanci take-taken ki. Ban shirya haihuwa yanzu ba. Idan kuma kika ɗauka za ki gane Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Ƙasa-ƙasa na ce, ai dama na san ba ɗan Allah ba ne. Tunda baka ji ana kira na Ingozi ba. Me kike cewa? Ya faɗa yana kallo na da jajayen idanunsa da suka yi tatil. Cewa ne to ranka ya daɗe. Ban ɗauka ya ji abin da na ce ba. Shi yasa na yi sauri na kare kaina da na ga yana tuhumata. Bai ce komai ba ya yi kwafa ya shige ɗaki. Ya kwanta a gado. Ya fara bacci. Ni ma a wajen bacci ya ɗauke ni. Mama ce ta kira Humaira ɗakinta ta ba da kuɗi ₦5,000. Ta ce ta kai wa Malam Hamza mai almajirai. Ta faɗa masa yi wa Sumayya addu'a duk inda take kuma Allah ya dawo da ita da hankalinta gida. To mama, bari na ɗauko hijab ɗina. Fita ta yi zuwa ɗakin da ta ɗauko hijab ɗinta. Ta fita ta je ta samu Malam Hamza ta ba shi saƙon mama. Ta yi masa bayanin komai ta kuma ɗauki abin sadakar ta ba shi. Ya ce insha Allah za a yi addu'a. Daga nan gidan Bes ta wuce. Suka zauna suna ta tattaunawa. Maganar dai ɗaya ce idan an haɗu za a tashi ba sai an yi magana ba. Sai bayan magariba ta fito ta koma gida wanda dama ta sanar da mama cewa za ta gidan Ves. Litin sai wayo take yi amma kuma akwai ƙiwa daga mamanta sai abbanta take amincewa. Sai kuma zuwa gidanmu yau da gobe isa ta fara sakewa da mama. Amma har yanzu ba ta sakewa da Humaira. Wata yunwa ce ta tashe ni wajen 9 na dare. Ina tashi na samu har lokacin ya Khalil yana bacci. Na wuce kicin na sake haɗa wani abincin na zauna na ci. Sai wajen 11 na dare sannan ya farka. Kai tsaye ban ɗaki ya je ya wanka. Sannan ya fito ya sallar la'asar, magariba da isha. Ya saka ƙananan kaya ya ɗau jakarsa. Sai da ya zo dab da ni sannan ya ce ya jikin naki? Ido na alimshe na amsa da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Abin da ya ce kenan ya juya ya fita daga gidan. Sai da ya fita sannan na mai da kaina na sake kwanciya. Dan ban gaji da baccin ba. Sai wajen 3 na dare sannan ya dawo ya kwanta bacci. Sai kuma 11 ya tashi sallah ya sake ya kwanciya. Haka rayuwa ta ci gaba da turawa. Kullum ƙara cin abinci nake da kuma yawan bacci. Ni kaina mamakin bacci na da cin abinci na nake. Saboda sun ninka ya kai sau 3. Hutun da na samu ya sa fatata ta washe sannan na fara cika. Yanzu bani da wata damuwa ta ya Khalil ko ta wani abu. Na san dai yanzu time to time yana yawan gayyato abokansa inyamurai gida. Su zo su cake da kayan shaye-shaye. Sannan ya kwanta ya yi bacci. Sai dare ya shirya ya fita aiki. Na tambaye shi abu biyu ban samu amsarsa ba. Kuma ya ce kan na sake tambayarsa. Na farko na yi masa magana akan shaye-shayen da yake da kuma gayyato maza gidansa. Ya nuna min kan na sake masa maganar nan. Idan ba haka ba raina zai ɓaci. Na biyu na yi masa magana akan aikinsa. Ya aka yi ya koma na dare? Bayan da safe na san yana tafiya farkon fara tarewa ta a garin nan. Ya ce min aikin ya koma yanzu. Ya ce min aikin da ya koma yanzu ya koma na dare. An yi canjin duty. Na ce wani aiki ne haka? Kar ki sake min irin tambayan nan. Ba abin da ya shafe ki da aikina. Tunda dai ina baki ci da sha a gidan nan. Kar ki sake saka min ido. Dan ba ni nake zaune a ƙarƙashin ki ba. Ke ce kike ƙarƙashina. Sannan ni ba yaron ki ba ne. Tun daga lokacin na bashi haƙuri. Ban sake masa maganar ba. Saboda ina tattala ɗan zaman lafiyar da muke wasu lokutan. Ko ba komai ina samun kusantarsa idan muna cikin daɗi. Kuma muna iya kasancewa a shimfiɗa ɗaya. Sai dai duk sanda suka zo suna shaye-shayensu, shi da abokansa. Sai na kulle kaina a ɗaki na kunna turaren wuta. Na kwanta na yi ta bacci. Dan idan ba haka ba amai ne zan ta yin sa ba ƙaƙƙautawa. Rayuwa ta fara canjawa yanzu sosai. Dan yanzu kusan wata na 7 a Lagos. Na yi magiyar kiran gidan har na cire rai. Ba da wanda na saba a garin saboda ya hana ni mu'amala da maƙota. Ni ma ba wani so nake ba saboda ba jin yaren su nake ba.
Brokin ɗin ma ba iyawa na yi ba. Sai dai kuma wannan matar da muka zauna da ita a asibiti mai suna Maman Ushi. Ita ce kaɗai ta taɓa zuwa gidana sau ɗaya. Ni ma na taɓa satar hanya na je nata gida. Lokacin ne na jiyo refilling na gas a ƙarshen layinmu. Bacci nake wajen ƙarfe 1 na dare. Na jiyo warin da har yanzu na kasa sabawa da shi. Warin wiwi. Kulle hanci na na yi na fito falo. Ya Khalil na gani a zaune a falo da faranti a gabansa. Da guntattakin taba a cikin farantin. Wanda ya kashe sannan ya kwalba a gabansa. Sannan ga kwalba a gabansa da kuma glass cup a ciki. Ina shigowa falon na fara tari kamar zan mutu. Ƙarasowa ciki na yi ina rufe hancina. Na zo kusa da ya Khalil, still bakina a rufe. Miƙo min hannu yayi alamun na je gare shi. Ba musu na matsa kusa da shi. Me ya tashe ki a daren nan, an mata na? Ya tambaye ni da muryar mashaya da kuma idanunsa da suka kaɗa suka yi ja. Buɗe bakina na yi da niyyar magana, amma ina, aman da nake riƙewa ne ya jiƙe shi gaba ɗaya. Na ɓata mishi jiki, na ɓata masa abin shansa. Wance kalar da ni gefe na faɗi ƙasa, na dauje baki. Bale da ni a wajen, sai da kaina ya bugi kujera. Kwalbar hannunsa ya ɗauka ya buga ƙasa. Ya yo kaina, da gudu na tashi na yi cikin ɗaki. Na saka key. Ina jiyo shi yana zage-zage. Can kuma na ji shiru. Sai munshari kuma. Buɗe ƙofar na yi a hankali na fito. Ganinsa ne ya faɗi a bakin ƙofar ɗakin yana bacci. Da sauri na koma ɗaki na kwanta bayan na saka key. Daga nan na fara wasan 'yar ɓuya da shi. Saboda na ga alamun so yake sai ya kassara ni. So yake ya kashe ni. Wata ranar Monday ina zaune a falo. Bayan na ji fitarsa lokacin ina ɗaki. Zaune nake daga ni sai ɗaurin ƙirji. Na saka taliya da manja a gaba ina ci. Leda ɗaya na dafa, amma tashi ɗaya na saka ta a gaba na cusa. Na kusa cinyewa saura kaɗan. Ban ji shigowarsa ba sai da ɗaga kai kawai ne na ga mutum a kaina. Yana kallo na. Da gudu na tashi zan gudu ya ce ke dawo nan. Jikina yana rawa na dawo gabansa na tsaya. Sai da ya gama ƙare min kallo sannan ya matso kusa da ni. Ji nake kamar na yi fitsari a wando. Saboda yanda nake tsoron sa yanzu. Gaba ɗaya na tsorata. Tun ranar da ya ɗau kwalba zai kashe ni. Na samu na gudu. Ba mu sake haɗuwa ba kusan wata ɗaya kenan yanzu da kwana 4. Ɗago fuska ta yi ce, ke har yanzu kina yin aman? Da sauri na girgiza masa kai alamun a'a. Ƙirjina ya kai hannu yanda yanzu suka cika suka ƙara girma. Matsa su ya saka hannu a cikin rigata yana shafa su. Na fara wani nishin daɗi saboda ni kaina na san na yi kewarsa. Hannu ya sa yana shafa cikina, yanda ya tauri ya sa sai da ya dinga latsa cikin. A kunne ya min raɗa, an mata na, yaushe rabonki da period? Hankali kwance na ce wata 3. Sakin jakar hannunsa ya yi ni ma ya sake ni. Ya ce ɗauko hijab ɗinki ki zo mu je. Shalele, ina za mu? Wani kallo ya yi min wanda ya sa dole na juya na koma ɗaki. Na ɗauki hijab ɗina na zo muka fita. Mashin na ga mun hau mai ƙafa biyu. To yaushe ya Khalil ya siyi mashin ba labari. Asibitin rannan muka sake zuwa. Sai da muka ɗan jima saboda mun yi rana akwai layi. Can muka samu ganin likita. Muka shiga. Shi ya yi masa bayanin abin da nake ji. Sai dai ba likitan ranar ba ne. Wancan Bayarabe ne, wannan kuma Inyamuri ne. Tambayoyi min sannan ya sa aka ɗauki fitsari na aka je aka yi gwaji. Jira muka yi kusan 30 minutes kafin a kawo sakamako. Dan ya Khalil ya ce ba za mu je mu dawo ba, mu tsaya mu karɓa yanzu ba sai mun yi zuwa biyu ba. Ni dai yunwa nake ji kamar na ci babu. Nuna masa mai mangwaro na yi da nufin ya siya min. Wata harara ya saka min dole na yi shiru. Likita ne ya yi wa ya Khalil congratulation akan cewa ina da juna biyu. Ya ɗauka zai yi murna sai dai fuskar nan a haɗe take ba alamar rahama. Ina waje ban san wainar da ake toyawa ba a ciki. Yana fitowa daga ofis ɗin likitan ya kama hannuna. Ya ja ni muka tafi gida. Muna shiga gida ya Khalil ya ɗauke ni da mari har biyu sai da na ga taurari. Na ce ya Khalil, me kuma na yi? Uban waye ya ce ki ɗauki ciki? Me na ce miki kan ciki a gidan nan? To wallahi ki ji ni da kyau sai kin zubar da cikin nan. Sai a lokacin na san akan me yake fushin kuma akan me ya mare ni. Kallon sa ne na ce Shalele, na ga kai kai min cikin, akan me kake tuhuma ta? Me tabbacin cewar ni na yi miki ciki? Na sani ko har yanzu kina kula 'yan iska mazan wajen kamar yadda kika saba kina budurwa? Ke in fact idan ma ciki na ne na ce ba na son sa. Ai ba a dole. Saboda haka dole ki zubar da shi. Murmushi ne na ce Khalil, idan ma ina bin wasu mazan kai ka fara koya min. Dan idan baka manta ba kai ne ka fara fasa budurci na. Duk wani haƙƙin zina da na ɗauka kai ma kana da shi.
Kuma wannan cikin ɗan sunna ne tunda ɗanka ne. Kuma barka ji, wallahi tallahi ba wanda ya isa ya saka ni zubar da cikin nan. Ina faɗar haka na juya na shige ɗaki da gudu. Ina ƙoƙarin danne kukana. Sai da na shiga na saka sakata na wuce toilet. Na saki kuka mai nauyi. Na ƙudirce a raina ko me Khalil zai yi min, ba zan zubar da cikin nan ba. Kuma zan jure cin zarafi, zagi da duka duk akan wannan cikin. Na ɗaura ɗamarar yaƙi da Khalil ko ta halin yaya ne domin kare cikin jikina. Tunda na shiga ɗaki ban fito ba sai washe gari, duk da wata yunwa da take duka na. Haka na daure na zauna a ɗaki don sauran cincin ɗin da na yi ne kawai nake ci, shi ma kuma ya ƙare. Zuwa ƙarfe 10 na safe na ga na daina ganewa. Yunwa take neman yi min illa. Ba shiri na fito daga ɗakin na nufi kicin. Sai dai dole na ja na yi tiris saboda abin da na gani. Kicin ɗin ne aka saka wa makulli aka kulle. Ji ne kamar na ɗora hannu aka na fashe da kuka saboda takaici. Ga kuma wata azababbiyar yunwa da ke ci na. To masu saurare, za mu dakata a nan. Ƙasa.